لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. درسي da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Jami' al-Ulum wal Hikam na Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali, Allah ya masa rahama. Ma'ana asalin littafin kenan, Jami' al-Ulum wal Hikam na Hafiz na Ibn Rajab Al-Hanbali, wanda yi sharhin Arba'una Hadis na Imamu An-Nawawi, Allah ya masa rahama. Yau muna darasi na 27, yau Asabar 29 ga watan 11, shekara ta 1442 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya dace da 10 ga watan 7 miladiya 2021. Kamar yadda muka faɗa, za mu tashi a darasi na 27. Muna karanta hadisi ne ar-rabi wal 20, hadisi na 24, hadisin Abu Zar al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, wanda yake hadisi ne kudusi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, yani fi ma yarwi an rabbihi azza wa jalla, kamar yadda shi Abu Zar ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya rawaito daga Ubangiji subhanahu wataala, Allah ta'ala ya ce: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Lalle ni, inji Allah ta'ala, na haramta zalunci ga kaina kuma na sanya shi zanto haram tsakanin ku, fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Har kuma inda hadisin ya zo, Allah ta'ala yake cewa ya ibadi innama hiya ne ko a'malukum usiha lakum. Inda za mu tashi inda yake cewa kullukum dhallun illa man hadaitu. Allah ta'ala ya ce dukkaninku dhallun, batattu ne, illa man hadaitu, sai wanda na shiryar da shi, fastahduni ahdikum, ku nemi shiriya ta dan in shiryar da ku. Al-Hafiz Ibn Rajab yana magana akan wannan jumla din, yace wa amma su'alul mu'min min Allah al-hidayah, amma mu'mini ya roki Allah shiriya, fa innal hidayata naw'ani, ita shiriya iri biyu ce. Hidayatun mujmala, akwai shiriya a dunkule, wahiya ita ce alhidayatu lil islam wal iman, shiriya zuwa ga musulunci da imani, wahiya hasilatu lil mu'min, wanda yake mummuni to ya samu dace da wannan shiriya din zuwa ga ainihin musulunci da kuma imani. Sannan akwai hidaya mufassala, shiriya wacce take a bar wato rarrabewa, wahiya hidayatu ila ma'rifati tafasili ajza'il iman. Ma'ana bayan mutum ya zamo mummuni kuma yana buƙatar ya san menene a cikin imani din, yanki yanki na ayyukan imani, wal islam da kuma musulunci, wa ya'anatu ala fi'li zalika. Sannan yana buƙatuwa zuwa ga cewa Allah ya taimake shi abin da ya sani na imani da musulunci ya aikata shi. Shi ma din shiriya ce da bawa yake buƙatuwa zuwa gare ta. Ma'ana Allah idatar da bawa ya zamo musulmi kuma mummuni, to yana kuma buƙatar roƙon Allah shiriya zuwa ga sanin shi kanshi addinin, ba wai sunan kaɗai ba. Ba wai ka ce kana musulmi shikenan magana ta kare ba, a'a, ka san addinin, ma'ana tafsili ɗaiɗaikun abin da yake na addinin, sannan kuma ka roƙi Allah ya taimake ka ya shiryar da kai zuwa ga aiki da wannan. Da yawa sun san addinin amma za ka ga ba sa aiwatar da shi. Mala ya ce wa hadha yahtaju ilaihi kullu mu'min laylan wa nahara. Wannan neman sanin addini da neman dace zuwa ga aiki da addinin mummuni yana bukatuwa zuwa gare shi dare da yini. Wali hadha, dan wannan nema, amara Allahu ibadahu, Allah ya hori bayinsa, an yaqra'u fi kulli rak'atin min salatihim, cewa in sun zo sallah kowace raka'a su roki Allah wannan shiriya din, su karanta wannan aya, shine faɗin Allah ta'ala ihdinas siratal mustaqim. Bawa ya roki Allah cewa ya Allah ka shiryar da mu tafarki wanda yake madaidaici. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallama yaqul, kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana cewa a cikin hadisi fi du'a'ihi bil layli, cikin addu'arsa ta dare yana roƙon Allah yana cewa ihdini limakh tulifa fihi min alhaqqi bi iznika, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga abin da aka yi saɓani, bayin ka suka yi saɓani, min alhaqqi, Na gaskiya, bi iznika, da izininka. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Domin ya Allah, kana shiryar da wanda ka so cikin bayinka zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Kaga manzon Allah yana roƙon Allah shiriya, domin bayi wajen neman gaskiya sun yi saɓani, sun sassaɓa. Ka roƙi Allah idatar da kai zuwa ga abin da ke shine daidai a cikin wannan saɓani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan addu'a din. Ashe muna da buƙatar mu roƙi Allah shiriya bayan musuluncin kuma zuwa ga daidai a cikin addinin, domin an samu saɓani tsakanin mutane a cikin wannan addini. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan abin da yake shine daidai. Wali hada, dan wannan ne, yushammatul atis, idan mutum yayi atishawa sai a yi masa addu'a. In ya ce alhamdulillah, fa yuqalu lahu, sai a ce da shi yarhamukallah, Allah ya yi maka rahama, Allah ya ji kanka. Fa yaqulu, amsar da zai bayar in an ce yarhamukallahu, ya ce yahdikumullah wa yuslihu balakum. Ga wanda ce kenan ya ce masa yarhamukallah, sai ya ce Allah ta'ala ya shiryar da ku kuma ya inganta sha'aninku. Kaga addu'a ce gare ka na cewa Allah ya shiryar da kai, kama ja'ati sunna bidhalika, kama yadda ya tabbata a cikin sunna. Wa in ankarahu man ankarahu min fuqahi al-iraqi, wasu daga cikin malamai na ƙasar Iraki, fuqahu, suna ganin wai hakan ba daidai ba ne. Zannan minhum, ka ce wa mutum in ya ce mai yarhamukallah ka ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, suka ce kar a faɗi haka. Zannan minhum, saboda suna zato annal muslima la yahtaju an yud'a lahu bil huda. To me kuma yake buƙata bayan Allah ya datar da shi, gashi musulmi ne mumini, ai ya isa. Saboda haka dan yi atisha ba za a ce da shi yahdikumullahu ba, Allah ya shiryar da ku, ai baya buƙata wannan addu'a ne, shi da ma yana da shiriya. Wa khalafahum jumhurul ulama, wannan magana baki ɗayan malamai sun yi musu ainihin wato sun saba wannan tunani nasu da wannan fahimta tasu. Dan me? Ittiba'an lisunnati fi dhalika, domin ai ga manzon Allah yana addu'a cikin sallarsa ta dare, cikin hadisi ingantacce yana cewa ihdini limakhtulifa fihi min alhaqqi bi iznika. Yana roƙon Allah ya shiryar da shi, sai ya ce limakhtulifa fihi min alhaqqi, na abin da bayi suka yi saɓani dangane da gaskiya. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce shine ya ce idan mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, sai a ce da shi yarhamukallah. Shi kuma sai imaida wanda ya ce da shi yarhamukallah ya ce da shi yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wannan hadisi ne ingantacce. Ta yaya mutum zai ce mutum baya buƙatar shiriya? Yana buƙata mana. To in haka ne ai gashi ana karantawa ihdinas siratal mustaqim, sai yanzu sai a daina karanta wannan ayar in dai ba buƙatar shiriya. Lalle hatta mumuni yana buƙatar shiriya ta Ubangiji da tawfiki zuwa ga me, wato dacewa da daidai a cikin abin da bayi suke saɓani a cikinsa. Wa kad amara annabi sallallahu alaihi wasallam aliyan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Aliyu an yas'al Allah as-sadad wal huda, ya roki Allah as-sadad shine dacewa da daidai, wal huda da kuma shari'a. Manzo Allah ya hore shi a cikin hadisi cewa ya roki Allah wannan. Wa amal istighfar min adh-dhunub, amma neman gafara daga zanubai, fa huwa talabul maghfira, abin da ake nufi shine mutum ya nemi gafara. Wal abdu, bawa, ahwaju shay ilaihi, ba abin da yafi buƙata irin neman gafarar Ubangiji, li'annahu, domin bawa, yukhti'u bil laili wan nahari, yana kuskure dare da yini. Wa qad takarrara fil qur'ani dhikru at-taubati wal istighfar, al-qur'ani da yawa ya maimaito a cikin sa ambatan cewa bayi su ne su tuba zuwa ga Allah, su yawaita istighfari. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Annabi Nuhu ma haka ya gaya mutanensa ko, fastaghfiru rabbakum innahu kana. Kaga kenan Qur'ani yana ta umarni da mai da istighfari, haka nan da tuba. Ya allazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ayoyi da dama suna umarta bayi da neman tuba zuwa ga Ubangiji da kuma istighfari. Shine Allah ta'ala cikin wancan hadisi ya ce ya ibadi innakum tukhti'una bil laili wan nahari, sai ce wa ana aghfiru dhunuba fastaghfiruni. Kaga hadisi ma gashi Allah ta'ala ya ce ku nemi gafarata. Dan me? Ya faɗi dalili. Dan me? Tukhti'una bil laili wan nahari, kuna kure, kuna kusakure dare da yini. Idan ka duba matsayinka na bawa wanda yake ajizi, ka duba rayuwarka daga tashi daga bacci zuwa faduwar rana, Inda zaka riƙa rubutawa, kana rubuta kurakuran ka, aiko suna da yawa, ko ba haka ba? Kuma kai ma ka sani, ba sai an gaya maka ba. Da yawa abu kana yi, zuciyarka tana kiyaye maka cewa wannan kuskure ne. To amma menene maganin wannan? Shine neman gafarar Ubangiji. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafarata ni ko zan gafarta muku. Shine malai ya ce shi ita gafara ɗin nan, wal abdu ahwaju shay'in ilaihi, bawa yana da matuƙar bukatuwa zuwa ga wannan istighfari, li'annahu yukhti'u bil laili wan nahari, dan yana kuskure dare da yini. Wa qad takarrara fil qur'ani dhikru tawbati wal istighfar. A cikin alqur'ani Allah ta'ala ya maimaita ambatan tauba, tuba da istighfari. Wal amru bihima, Allah ya yi umarni da yawaita tuba da istighfari. Wal hathu alaihima, ya zaburar da bayi zuwa ga haka. Banda kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda yake shine fiyayyen halitta, shi kanshi yana istighfari. Wa kharaj al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fadda hadisi min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kale yake cewa wallahi, ma'aikin Allah ya ce na rantsi da Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi, lalle ina istighfari ina tuba zuwa ga Allah, fil yawmi ayini, aksara min 70 marra, fiye da sau 70. Wannan manzon Allah kenan, aksar min 70 marra ayini, ma'aikin Allah yana istighfari fiye da sau nawa? 70 haka ya ce. Wa kharaja an-Nasa'i, riwayat Imam an-Nasa'i da ya rawaito, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, wa lafdhuhuma, su a wannan hadisi lafazin da suka rawaito shine inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi kulla yawmin mi'ata marra, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lalle ni ina istighfari ina tuba ga Allah kulla yawmin, a kullun, mi'ata marra, sau 100. Wannan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan manzon Allah yana istighfari yana tuba, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah alazim, kai so nawa ya kamata kai? Da ni da kai so nawa ya kamata ne? So nawa ya kamata ne? Ba adadi. Shi baya masumi ne, baya kuskure, baya sabo, amma gashi yana istighfari yana tuba sau nawa? Sau 100. Amma mu in mun dace sallah biyar muna astaghfirullah sau uku, sau uku sau biyar nawa kenan? 15. Alhamdulillah, ai mun gode Allah, muna yi sau 15, muna yi sau 15, astaghfirullah astaghfirullah in mun idar da sallah sau uku, kaga 15 kenan. Mu sau 15 muke yi, ko ba haka ba? Ai gaske ne. Ah, to yaushe ka zauna ka yi istighfari astaghfirullah wa atubu ilayhi sau 100 kana kasuwa? Ai ba zai yi ba. Kuma tun ƙarfe nawa ake zuwa kasuwa? Duk yini ake a kasuwa. An taso magariba kuma kaga shu'unai sun riga kanya, lissafi yayi yawa. Tunda an taso da kasuwa cewa za a yi wataƙila ma yanzu kaga tunda yanayin yadda abubuwa suke, al'amura sun rincaɓe, kasuwar ma a can ake magariba, wataƙila ma da isha'i. Ko duk batu ne lissafi da tattaunawa da al'amura da suka shafi. Saboda haka a ƙarshe 15 ɗin na je, saboda an taso daga isha'i kuma sai a yi gida, wataƙila a ɗan faka a abin da ɗan sha shayi zuwa ɗan ƙarfe 10:30 zuwa 11, kuma a ƙara gida. Ana zuwa dama ai ba bayani, kuma buƙata ake an kai min ruwan wanka. In kuma masha Allah irin su malam abin nan ne, Alhaji wane, dama akwai hita da shawa, kawai a saki ruwa shikenan, sai kuma goben Allah ya raya mu. To kaga ba za mu yi su 100 ba. Wanda Allah ya mai dace gyaɗar dogo shine in ya taso wata rana idace bai makara a kasuwa bai ce to yau dai bari in biya, na san aka ɗan yi karatu Abdurrahman dan Auf, an dace yau bari in ɗan biya in ɗan ji karatu, rabona da karatun wajen sati 7 kenan, bari in ɗan biya. To saboda haka sai ya zo ya sha fanka ga masha Allah ya ji karatu. To kuma an tashi dole dai ko a yi gida ko kuma a yi, tunda ka san shi'unan suna da yawa. To ban san ina za a samu istighfarin ba, yaushe za a yi? Da asuba? To ai da asuba ido ɗaya a rufe yake, ɗaya a buɗe ake zuwa sallah. Saboda kaga gajiya kuma ba a samu an huta yadda ya kamata ba. Saboda haka ana yin kum ɗin nan ta salamu alaikum, za a bazama a je a ɗan huta domin zuwa ƙarfe 8:30 9 a tashi a yi wanka a karya domin a fita kasuwa ko a fita aiki. To yaushe za a yi istighfari su 100? Yaushe? To ban san yaushe ba dai ni ka.
Kaga akwai matsala, akwai ƙalubale kenan. Kuma wannan fa so bakwai ake yi a sati. Ranar Lahadi ne in an taso da wuri da kasuwa, ko kuma wanda yake ya zo Juma'a ya ce zai abin nan, ije je karatu ko ya abin nan, to shi ma din kaga ka zauna ka yi istighfari din so 100 aka ce fa, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim, astaghfirullah wa atubu ilayhi, so 100. Abin lissafin da ya wahala, nutsuwar zuciyar da kuma samun kwanciyar hankalin da zaka ɗan jingina ka yi so 100 din, yaushe ne zaka yi? Yaushe ma ka tuna da cewa ya kamata ban yi istighfari sun tuba so 100? Saboda ai baka ma tuno ba. Yanzu in mun yi karatu an gama kenan, an wuce wajen, khalas. Yanzu da aka faɗi zaka ce, ah, ya ko kamata ai wallahi. To amma ai bai ba a ce bai kamata, ya kamata ai, wannan muttafaqun alaihi, ya kamata ai. To amma fa muna tayi daga nan an gama, shu'unai sun ɗauke. Wannan fa 'yan ƙanana ake nufi, manyan dama ba bayani. To kaga ana buƙatar gyara. Haka masu sana'a, haka masu aikin ofis, kowa da abin da ya shagaltar da shi. Wani zai iya zama in matsa waya minti 15, 25, 30, awa 1, awa 2, amma astaghfirullah atubu ilayhi so 100 ba zai iya ba. Baya ma halarto tuna wannan. Amma ba shi da waya sun yi auren zobe. Ya fi kula wayar shi fiye da matar shi, ya fi kula wayar shi fiye da dukkan wani wanda zai kula, saboda yadda ta ɗamfara ta abin a zuciyarsa. Amma astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim, astaghfirullah, manzon Allah sa so 100 yake yi, so 100. To mu a kwana 360 na shekara so nawa muke yin wannan? Wato irin wayannan abubuwan in ina tunawa ina kallon yadda muke din, sai kaga kai akwai matsala gaskiya. Saboda to ai an shagala da yawa. Ko me ya shagaltar da mu ne? Me ya shagaltar da mu? Me muke yi? Kawai zuwa kasuwa da sana'a da zuwa ofis da aikin shikenan shi ya hana mu? Akwai matsala, ya kamata mu dan rayuwar ta mu saita ta, mu dawo kan hanya. Wallahi mun kauce. Da yawa mutane yanzu ba wannan ne a gaban su ba, wani abu ne daban. Kuma in ka duba sai ka ga ba abu ne wanda yake ma muhimmi ba. Mafi yawan lokuta ana samun lokutan da ya kamata ka yi wannan, amma baka mai da su cikin wannan ba, cikin wani abin daban ka sanya su. Tunda da yawa yanzu al'adar mutane suna da daba hira, suna da wajen hira, suna da harkoki, amma ba su da inda za su yi zikiri ko su yi istighfari. Wannan ne ba za su iya ba, ba za su iya zuwa masallaci ba bayan magariba. Duk kokuta da za ka yi, duk ƙoƙarinka ka baro kasuwa ka yi magariba a masallaci ko ka riski isha'i a masallaci. To matsalan an gama isha'i duk gida ake tafiya, kai kuma ba za ka zauna a masallaci bayan isha'i. Kaga dai damar shine tsakanin magariba da isha. A gida ne za ka yi istighfari, ko a gidan abinci, ko a wajen shan shayi, ko a majalisin hira, ko inda ka je gidan wani. Ai ba zai yi ka yi istighfari a nan ba. Ko a kasuwa kafin ka baro kasuwa tsakanin magariba da isha, bayan isha a kasuwa, ai ka san ba zai yi ba ma, ba mahallin ba ne. Nutsuwar da zuciyar ba za ta ba da damar a yi wannan istighfari a nutsa ba, saboda waje ne tattauna harka kawai ta duniya. To ya ce sai a yi a hakan in zai yiwu kenan. Ai ba ce aka yi kar a yi ba, amma in zai yiwu aka ce. Yiwuwar shi ita ce matsalar. Dan uwa, ba fa cewa nake kai so ɗaya ko so biyu, manzo Allah kullum yake yi. Kai so ake so a wata kai so ɗaya ko so biyu? Magana muke ta kullum, ba magana take muke ta gobe da jibi kawai in an samu dama. Wace damar to? To ai ba za a same ta ba, ba za a same ta ba. Magana nake cewa a saita rayuwar, a zo a riƙa zuwa masallaci, ka zauna ka nutso, ka yi istighfari so 100 a masallaci. Sai ka ce kai malam ba zai, wallahi kasuwan nan ai dai yanzu kan ba zai yi a bar kasuwa da magariba ba gaskiya, ai haƙuri Allah ya gafarta malam. Dan 15 din ma ai yayi ba ne. To wannan kuma ai zaɓin ka ne, ba dai shawara ba ce. Annabin mu dai mafi daraja masumi yana yi so 100, mu kuma in ka ga dama kar kai ko so 15 din ma, saboda ita so 15 din ma hankalinka lissafin yaushe zaka yi. Zai ma yi wani lokaci kana salamu alaikum, wani abu ya abin nan waya kana abin nan ta ne maka vibration, kana sallah buƙatar ka kana idarwa ka yi me yan liman kake bi so kake yi maza ya gama, saboda waya ta sau kake ka ji menene saƙon. Saboda haka ana salamu alaikum ka ɗauko ka ɗan fita, shikenan shedan ya ja akalar ka yi gaba. Ya ake ciki? Shikenan ka duba waya an kira ka kana sallah, magana ta ƙare, sai kuma ka ɗore sai ka yi gaba. Shikenan wannan guda uku ma ba za ka yi ba wallahi. Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam, ba wannan lissafin, ba lokaci.
Duk haka ake yi, kuma haka za mu mutu, dan ba za a maka sanarwa ba in lokacin yayi, ba za a gaya ma ka dan shirya ba, ka yi maza ka dawo ka shiga masallaci ka yi istighfari, kana jira mala'ika mutuwa a ce ba zai zo. A'a, kana zaune akan kujera, kana kwance akan gado, kana shago, kana hada-hada, kana tafiya, kana in lokacin yayi kawai za a ce amsa kiran Ubangijinka. Lokaci wala la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, kiftawar ido ba za a baka dama ba. La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim, ba za ka ce dan Allah mala'ika dan saurara, wallahi kalma ɗaya zan gaya wannan dan ikai gida ba, ce ina so baka yin ba kuma ka tafin, so ka je ka tadda abin nan a hakan da ka tafi lahira, haka za ka tafi da lissafin duk an lokacin ya tafi a wani abu. To ya za a yi kenan? Zai yi a gyara? Ba zai yi ba. To Allah ya mana afuwa. Mala ya ce wa kharaja al-Bukhari, na'am, wa kharaja Muslim, Imam Muslim ya fidda hadisi min hadisi al-Aghar al-Muzani, daga hadisin Aghar al-Muzani, sami annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya jama'a Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ila rabbikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, fa inni lalle ni fa atubu ilaihi fil yawmi 100 marra, ina tuba zuwa ga Allah sau 100. Wa kharajahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya fidda wannan hadisi, wa lafzuhu, shi ko lafazin sa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila rabbikum wastaghfiruhu, ku tuba zuwa ga Ubangiji ku nemi gafarar sa, fa inni atubu ila Allah, ni fa ina tuba zuwa ga Allah jima'a ke sallallahu alaihi wasallam, wa astaghfiruhu, ina neman gafarar Ubangiji, kullu yawmin 100 marra, a kullun sau 100. Kauluhu, faɗin Allah ta'ala ko faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi kursi cewa Allah ta'ala ya ce, law anna awwalakum, ya ku mutane, da a ce na farkon ku, wa akhirakum, da na ƙarshen ku, wa insakum, da mutanen cikin ku, wa jinnakum, da aljanin cikin ku, qamu fi sa'idin wahidin, za su tsaya a wata farfajiya guda ɗaya, fasaluni, su roƙe ni, fa ataitu kulla insanin mas'alata, in ba kowane mutum ɗaya wanda ya roƙe ni bukatarsa, ma naqasa zalika mimma indi, wannan ba zai tauye abin da ke wajena ba, illa kama yanqusul mikhyat, in har zai tauye sai dai kamar yadda allura za ta tauye idza udkhila al-bahr, in aka shigar da ita cikin teku, ma'ana a tsoma allura a cire a ce ta rage teku, sai dai kamar haka. Al-muradu bi hadha, mala ya ce abin da wannan jumla take nufi, na'am, na yi tsallake, mai aka tsallake? To kaulu ya ibadi, mala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce ya ibadi, ya ku bayina, innakum lam tablughu durri, lalle ku ba ku kai ga cutar da ni ba, ma'ana ba ku isa ku isar da cuta gare ni ba, fatadurruni, ballantana ku cutar da ni, walan tablughu naf'i, ba ku kai ga ku amfanar da ni komai ba, fatanfa'uni, ballantana ku amfanar da ni, inji Allah ta'ala. Yani abin da yake nufi annal ibada, cewa bayi la yaqdiruna, ba su da iko, ba su isa ba, an yusilu ila Allah naf'an wala darran, su isar da wani amfani ga Allah ko cutarwa. Fa inna Allah, domin Allah ta'ala, fi nafsihi, ga zatinsa, a cikin zatinsa, ganiyun, mawadaci ne, hamidun, abin yabo, la hajata lahu, ba shi da buƙata, bi ta'atil ibadi, da'ar da bayi suke yi ba ta amfanar da Allah komai, wala ya'udu naf'uha, amfaninta ita wannan bauta ba ta komawa ilaihi, zuwa ga Allah, wa inna ma hum yantafi'una biha, kadai bayin ne suke amfana da abin da suke aikatawa na biyayya ga Allah, wala yatadarraru bima asihim, kuma saban da suke na Allah ba zai cutar da Allah komai ba, wa inna ma hum yatadarraruna biha, suke cutuwa da wannan su bayin. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wala yahzunka alladhina yusari'una bil kufri, ya kai wannan manzo mai girma, wala yahzunka, kada ya sanya ka bakin ciki, alladhina yusari'una fil kufri, game da waɗannan da suke gaggawa zuwa kafirci, innahum, lalle su, lan yadurru Allah shay'an, ba za su cutar da Allah komai ba. Wa qala, Allah ta'ala ya ce wa man yanqalib an ala aqibaihi, wanda ijuya baya ya bar imani ya juya kan digadigan shi, falan yadurra Allah shay'an, ba zai cutar da Allah komai ba. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance kula yana cewa fi khutbatihi, a cikin hudubarsa, man ya'si Allah wa rasulahu, wanda yake saba Allah da ma'aikinsa, faqad gawa, haqiqa ya tabe ya bar hanya, la yadurruhu, la yadurru illa nafsahu, kuma ba zai cutar da kowa ba face kansa, wala yadurru Allah shay'an, ba zai cutar da Allah komai ba. Manzo Allah yana faɗa wannan a cikin hudubarsa.
Qala Allahu jalla wa ala, Allah mai girma da buwaya ya ce, wa in takfuru, ya ku mutane, in kuka kafirce wa Allah, kuka juya da baya, fa inna lillahi ma fis samawati ma fil ardi, ku sani duk abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne shi kadai. Wa kana Allahu ganiyan hamidan, kuma Allah mawadaci ne abin yabo. Wa qala hakiya an Musa, Allah ta'ala ya faɗi yana hakaito abin da Annabi Musa ya ce alaihi salam. Allah ta'ala ya ce wa qala Musa, Annabi Musa ya ce da mutanensa, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, ku sani ya banu Isra'ila, in ku da wanda duk ke cikin duniyan nan za ku kafirce wa Allah, fa inna Allah, ku sani haƙiƙa Allah ta'ala la ganiyyun hamidun, shi mawadaci ne abin yabo, baya buƙatar komai a wajen ku. Wa qala, Allah ta'ala ya ce wa man kafara, duk wanda ya kafirce wa Allah ya juya da baya, fa inna Allah ganiyyun hamid, Allah ganiyyun mawadaci ne, hamidun abin yabo. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, in kun yanka dabba ta hadaya ko ta layya ko ta nusuk, wata ibada da za ku yanka dabba domin neman kusanci zuwa ga Allah, to ku sani cewa ba abin da zai kai ga Allah na luhumuha, naman wannan dabba din, wala dima'uha, ko jininta, ba shi ke kaiwa ga Allah ba. Walakin yanaluhu taqwa minkum, abinda Allah yake dubawa dangane da wannan shine zuciyarku, takawar da ke zuciyarku. Dan me kuka yanka wannan dabba? Dan hakika kuna neman yardar Allah ne, ko kuma a'a dan riya ko dan wani abin? Allah baya buƙatar naman ko jinin, ba shi Allah yake kallo ba, takawar da ke zuciyarku, me yasa kuka yi wannan? Wal ma'ana, abinda ake nufi, annahu ta'ala, shi Allah ta'ala, yuhibbu min ibadi an yattaqu wa yuti'uhu, yana son bayinsa su kiyaye shi, su ji tsoronsa, su yi masa da'a. Kama annahu, kamar yadda Allah ta'ala, yakrahu minhum an yasuhu, Allah baya so bayi su saba masa. Wali hadha, dan wannan ne Allah ta'ala yafrahu bi tawbati ta'ibina ilayhi, Allah yana son bayi su tuba gare shi, ashadda min farahi man dallat rahilatuhu, Allah yana son haka fiye da mutumin da dabbarsa ta ɓace masa, allati alaiha ta'amu wa sharabu, mutumin da yake tafiya a cikin dokar daji yana ɗauke da raƙumarsa, ma'ana raƙumarsa tana ɗauke da guzurinsa baki ɗaya na abinci da abin sha, sai ta zame ta kama hanya ta yi tafiyarta, alhali ya ɗan tsaya ya huta, sai raƙumar ta yi tafiyarta ta bar shi ina kwance a wajen yana zaune, ba komai a hannunsa, duk abin da yake buƙata na guzuri yana kan ainihin raƙumar. Bi falatin min al-ardi, yana cikin dokar daji, wa talabaha, ya duba dama, ya duba hagu, ya duba sama da ƙasa, bai ga inda ta yi ba, hatta ya har ya ɗebe ƙauna ya gagara, wa a yi samina, ya ɗebe ƙauna ga samun wannan dabbar. To a daji ne, ya bazama ida mai hagu, ya gabas, ya yamma, ya duba, ya hanga, duk bai ganta ba, ta tafi, ya ɗebe ƙauna. Wa hiya qa'imatun wastaslama lil mauti, kuma kaga tafiya ce da ba yadda zai yi, in ya kama tafiya a ƙasa ba inda zai je, ya buƙata abinci da abin sha, sai dai ya mutu. Sai ya ce to akan in kama in yi tafiya in je in mutu a hanya, gwanda in zauna nan inda nake in mutu ai. Kawai sai ya zauna ya zaman sa nan. Wa aisa min al haya, ya ɗebe ƙaunar rayuwa. Thumma galabatu aynu, yana zaune sai bacci ya rinjaye shi, fanama, bacci ya ɗauke shi. Fasai kaza, yana buɗe ido ya farka daga bacci, wa hiya qa'imatun indahu, sai ga dabbar ta dawo tana tsaye a kansa. Yana miƙewa da ya ganta, ai kamar da ya mutu ne aka damar da ran, sai murna. To wani irin farin ciki zai yi? A ji a kai mutum a ce an yanke masa hukuncin kisa da rataya, an kai shi inda za a rataye, ga hannunsa a ɗaure, abin da ya rage kawai a ce hau inda za a rataye shi. Sai wani ibazamo ya ce ku ƙyale, ku ƙyale, an ce a yi masa abu, an yi masa abu, ya zai ji? Ba magana, ai ba zai lissafu ba. Kawai kamar mutum ne ya mutu aka ce idawo, ai kamar hakan murna. To wannan murnar da zai yi, walillahi almathalul a'la, Allah shine maɗaukaki. Ka kwatanta murna wannan ya take, ba ta da iyaka. To Allah yana son bawansa ya tuba gare shi, Allah yana murna irin wacce ta dace da shi fiye da yadda wannan bawan zai yi murna. Walillahi almathalul a'la, wanda dabbarsa ta guje yanzu ta dawo kansa. Wa hadha, mala ya ce wannan a'la ma yatasawwaru al-makhluq min al-fara, shine ƙarshen abin da zaka iya surantawa na farin cikin mutum wanda ya shiga wannan hali. Murnar da zai ai ƙarshe kenan da wani mahaluki zai yi wannan farin ciki. Hadha kulluhu ma agina, gashi Allah ta'ala ka duba yadda yake son bawansa ituba, har yana murna Allah yana son bawan ituba.
To amma kulluhu, duk da wannan da aka ambata, ma aghinahu an ta'ati ibadihi, Allah kuma mawadaci ne game da da'a da bayi za su yi masa, wa taubatihim ilai, da tuba gare shi. Baya buƙata in sun tuba yana so, amma in ba su tuba ba abin da zai cutar da Allah. Tuban kuma in sun tuba kansu suka amfanar, ba wani ba. Wannan rahamar Allah kenan. Wa inna ma wa annahu innama ya'udu naf'uha ilaihim dunahu, amfanin tuban yana komawa ga bayin ne ba zuwa ga Allah ba. Walakin hadha min kamali wujudihi, dalilin wannan da yasa Allah yake son bayi su tuba ya ba su lada, dan cikar kyautar Ubangiji ne da judinsa, falalarsa da kyautarsa da ihsaninsa, wa ihsani ila ibadi, zuwa ga bayinsa, wa mahabbatihi li naf'ihim, kuma Allah yana son bayi su amfana, wa daf'a ad-darar anhum, Allah baya son abin da zai cutar da bayi. Fa huwa, shi Allah ta'ala, yuhibbu min ibadi an ya'rifuhu, yana son bayi su san matsayinsa shi ubangijinsu, su san matsayin Allah su bayinsa. Wa yuhibbu, su kaunaci Allah, wa yakhafu, su ji tsoron Allah, wa yattaqu, su kiyayi Allah, wa yuti'u, su yi da'a ga Allah, wa yataqarrabu ilaihi, kuma su nemi kusanci zuwa ga Allah. Allah yana son haka. Wa yuhibbu, Allah yana so, an ya'lamu, su sani su bayi, annahu la yaghfiru dhunuba ghayruhu, ba wanda yake yafewa in ba shi ba, ba wanda yake gafarta zunubi in ba shi ba. Allah yana son bayi su san wannan dan su koma su nemi gafara a wajen Allah shi kadai. Wa annahu, kuma su sani cewa shi Allah qadirun ala maghfirati dhunubi ibadihi, yana da ikon ya yafe wa bayi komun laifinsu. In suka ce mun tuba ya Allah, Allah zai yafe musu. Kama fi riwayati Abdurrahman bin Ghanm, kama a cikin riwayati Abdurrahman dan Ghanam, an Abi Dharr, daga Abi Dharr, li hadha alhadith, riwayar shi Abdurrahman dan Ghanm a wajen Abu Dharr na wannan hadisi. Akwai riwayar da Allah ta'ala ya ce man alima minkum, duk wanda isa ne cikin ku ya ko bayi, anni zu qudratin, cewa ni fa, inji Allah ta'ala, ina da iko alal maghfirati, in gafarta wa mai laifi, sun mastaghfarani, sai in nemi gafarata, ya san ina gafarar, sai nemi gafarata bayan yayi laifi, gafartu lahu, zan yafe masa, wala ubali, Allah ya ce ba zan damu ba. Abinda Allah yake buƙata, kasancewa ina yafewa, kasancewa shi kadai ne mai gafara, ba mai yi in ba shi ba. Ka koma ka ce ya Allah, kai kadai kake yafiya, Ubangiji kai gafarta ba, ya Ubangiji na zo gare ka ina neman gafara, ka ce an gafarta maka, wala ubali, Allah ya ce ba zan damu ba. Wa tafakkaru, ya ku bayi, ku yi tunani, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah ta'ala, walladhina idza fa'alu fahishatan, Allah yana yaban wasu bayinsa, ya ce waɗanda in suka aikata laifi na alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunan su, dhakarullaha, suna tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, ma'ana su tuna cewa fa ai Allah ya ce yana gafara. Gashi sun yi laifin bayan sun saba wa Allah, kuma suka tuna cewa to mun riga mun auka cikin laifi, amma suka tuna Allah fa yana gafarta zunubai. Fastaghfaru li dhunubi, suka ce ya Ubangiji mun yi laifi, suka nemi gafarar zunubansu. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ai ko ba mai gafarta zunubai in ba Allah ba. In har suka dawo sun san ina gafara, to ni kuma zan gafarta musu, zan gafarta musu, inji Allah. Fa inna fihi, shi wannan, ita wannan aya a cikinta akwai isharatan, ishara, nuni ila annal muznibina, cewa masu zunubai, laysa lahum man yalji'una ilayhi, babu inda za su je su fake, ba wajen wanda za su tafi su fake, wa yu'awwiluna alaihi, ba inda za su je su dogara su jingina, fi maghfirati dhunubihim, domin su nemi gafarar zunubansu, khairuhu, in ba Allah shi kadai ba. Wa kadhalika, hakanan, qawluhu fi haqqi thalatha, faɗin Allah dangane da mutanen nan guda uku, alladhina khulifu, waɗanda suka yi jinkiri ba su tafi jihadi ba. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alaihim anfusuhum, mutanen nan uku da aka fita yaƙi suna da imani, amma shaidan ya rinjaye su da zuciya, suna cewa za mu fita bayan an yi umarni a fita, kuma suna da damar fitar, amma ina ba su fita ba. Allah yake ba da labarinsu. Allah ya ce hatta idza daqat alaihimul ardu, har lokacin da ƙasa ta yi kunci gare su, bima rahubat, duk da yalwarta, suka ji a duniya kamar suna cikin wani wato dan abin nan ne, wato kurtu, saboda matsin da suka samu kansu a ciki. Wa dhaqat alaihim anfusuhum, suka ji kunci a cikin zukatansu. Wa dhannu, Ai aikanu, suka tabbatar da cewa nan adhannu bi ma'ana al-yaqin, suka tabbatar shine wa dhannu, suka tabbatar cewa me? Allah malja'a min Allah illa ilaihi. Suna fa cikin matsala, kuma wallahi ba mafaka in ba a koma ga Allah ba. Suna da matsala, amma ina warwarar take? Ina maganin matsalar? Suka ce wallahi ba inda za a magance sai an koma ga Allah. Sun gamsu, sun tabbatar, saboda sun shiga wani hali na damuwa, hali na kunci, hali na kakanikayi. A ƙarshe suka yi nazari, suka ce to wallahi babu mafaka, ba inda za mu samu waraka wannan matsala in ba mun koma ga Allah ba. Hakan ko suka aikata, suka koma suka ce ya Ubangiji, mun yi kuskure, ya Allah ka yafe mana. Sai ko Allah sun mata ba alaihim ya ce an yafe muku. Allah ya karɓi tubansu. Li yatubu, Allah ya ba su damar tuba. Taba alaihim, ai Allah ya ba su dace na neman tuba zuwa ga Allah din, domin kama tuna cewa Allah ina yafewar dace ne. Wani yana can yana saban, kuma gashi an ce Allah yana karɓar tuban, yana ji amma ya gafala, yana can ina ta saban, bai taɓa tuna cewa fa ya fa saba Allah fa ya kamata ya dawo fa zuwa ga Allah ya tuba. Ina ƙara nutsa yake cikin saban Allah. Kaga matsala ce babba yake ciki. Amma wanda Allah ya bashi dacewa ya saba Allah, kuma Allah ya yi masa dace da taufiki cewa zuciyarsa ta tuna masa cewa fa ka fa saba wa Allah, kuma ka nemi tuba, domin shi kaɗai yake yafewa, shi ka sabawa. Kuma ya tuna hakan ya ce ya Ubangiji, na dawo gare ka ya Allah, na saba wa Allah kai. To wannan ma kanshi taufiki ne daga Allah. In Allah bai ga dama ka sai ya ƙyale ka, kai ta yi kana karawa kana karawa, ka zama cikin waɗanda za ka tafi lahira mai alladhina yahmiluna athqalahum wa athqalan ma athqalihim. Dama suna da nauye-nauye, kuma su tafi lahira da ƙarin ɗaukar nauyi a kadan bayan su na laifuka. Kaga wannan ai musifa ce. To sai Allah ya datar da su, shine thumma taba alaihim. Allah ya ba su dace da me? Tuna Allah yana karɓar tuba, sai suka tuba zuwa ga Allah, li ya tubu dan su tuba, kuma Allah ya karɓi tuban nasu. Sai Allah ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah ta'ala huwa tawwabu, shine mai yawan karɓar tuba ga bayi, arrahim, mai jin kai. Farattaba taubatahu alaihim, sai Allah ya sanya tubar da zai yi gare su ala dhannihim, a bisa tabbatarwar da suka yi cewa Allah malja'a min Allah illa ilaihi, babu mafaka in ba zuwa ga Allah din ba. Ku suka koma ga Allah din. Fa innal abda, domin bawa, idza khafa min makhluqin, in yaji tsoron abin halitta, haraba minhu, ai guje masa iki. Mutum idan ya tsoron maciji ko zaki ko kura ya gansu a dawa, me yake yi? Sai i juya i bazama. Wa farra ila ghairihi, ya nemi inda zai fake zuwa waninsa. Wa amma man khafa min Allah, amma shi Allah ta'ala wanda ya ji tsoronsa, fama lahu min malja'in yalja'u ilaihi, babu inda zai je ifake. To yake nan in ka ji tsoron Allah, ka gaya min ina zaka buya wa Allah, ka gudu ka je ina? Allah ba zai kamo ka ba, zai ganka ba. Babu, babu. Wala maharaba, ba maguda, ba inda zaka guje illa ilaihi illa huwa, in ba zuwa gare shi ba. Fa ya harabu, fa yahrubu minhu ilaihi, sai ya guje daga azabar Allah i koma ga Allah din. Ya guje wa me? Azabar Allah, dan ya saba wa Allah. Akibar abin shine Allah zai mai azaba. Sai ya koma ya ce ya Ubangiji, na zo gare ka, na saba ma ya Allah, ina neman afuwa. Saboda ba inda za a guje, dole gare shi za a koma. Kama kan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu fi du'ai, haka manzo Allah yake faɗi a cikin addu'arsa, yana cewa la malja wala manja minka illa ilayka, ya Allah, babu malja mafaka, wala manja babu matsira, minka daga gare ka, illa ilayka, in ba gare ka ba ya Ubangiji. Komawa gare ka, duk wanda yi tsoron ka gare ka yake neman lafiya, wajen ka zai koma ya ce Ubangiji, ina tsoron ka ya Allah, ina tsoron azabarka, na zo gare ka, kare ni daga azabarka. Wa kana yaqulu, manzo Allah ya kasance sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa a'udhu bi ridaka min sakhatika, ya Allah, ina neman tsari bi ridaka, da yardarka, min sakhatika, daga fushinka da azabarka. Wa bi afwika, ya Allah, ina neman mafaka da afuwarka, min uqubatika, daga uqubarka. Wa bika minka, ya Allah, ina neman tsari bika, daga azabarka, minka, na koma gare ka, kai ne zaka kare yin daga azabarka ya Ubangiji. Saboda haka Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari, kuna kuskure dare da yini. Sai ya ce wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina gafarta zunubi baki ɗaya. Sai Allah ce fastaghfiruni, Ku zo ku nemi gafarata, aghfir lakum, zan gafarta muku. Allah ne yake kira, yake muku tayi, ya gaya muku kansa, ya gaya muku kuma ku su wane ne, ya ku mutane masu yawan kure ne ku, amma ya ce shi mai gafara ne, ku zo ku nemi gafara ta in yafe mu. To me ya kamata mu yi kenan? Mu nemi gafara Allah, mu koma zuwa gare shi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ibadi, ya ce Allah ta'ala ya ce, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljannun cikin ku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, za su kasance a bisa mafi takawa, mafi tsoron Allah zuciya ɗaya daga cikin ku, ma za da zalika fi mulki shay'an, wannan ba zai ƙara komai a cikin mulki na ba. Walau kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, kuma in baki ɗaya da mutanen cikin ku da aljanun cikin ku za su kasance a bisa mafi fajirci na zuciyar ɗaya daga cikin ku, ma na kasa zalika min mulki shay'an, wannan ba zai tauye ya rage komai a cikin mulki na ban ji Allah. Mala ya ce huwa isharatun, wannan jumla nuni ne ila anna, cewa haƙiƙa anna mulkahu, mulkin Allah, la yazidu bi ta'atil khalq, baya karuwa da komai dan ana masa da'a, bayi suna da'a, ba zai ƙara Allah da komai ba. Walau kanu kulluhum barara, da duk bayi za su zama masu da'a, mutanen ƙwarai, atqiya, a masu takawa, qulubuhum, zukatansu baki ɗaya, ala atqa qalbi rajul minhum, a ce duk irin zuciya annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, ba zai ƙara Allah komai ba wannan a mulkin sa. Wala yanqusu mulkuhu bi ma'siyati al-asina, sannan za a ce duk bayi suna sabo, to duk saban su ba zai rage Allah komai ba a cikin mulkin sa. Walau kana al-jinnu wal insu kulluhum usa fajara, da duk mutane da aljanu baki ɗaya tun farko har ƙarshe duk masu sabo ne fajirai, qulubuhum ala qalbi afjari rajulin minhum, zukatansu a bisa mafi fajirci irin na iblis. Fa inna subhanahu ta'ala, shi Allah ta'ala, al-ganiyyu bi zatihi amman siwahu, shi mawadaci ne da zatinsa, baya buƙatar kowa, baya buƙatar kowa. Walahu al-kamalul mutlaq, Allah shine mai kamala cikakkiya, fi zatihi wa sifati, cikin zatinsa da sifofinsa, wa af'ali, da ayyukansa. Fa mulkuhu mulkun kamilun, mulkin Allah cikakken mulki ne. Ko dukkanin ku halittun Allah, mutane da aljanu, tun farko har ƙarshe ba ku wuce bakin allura ba a cikin mulkin Allah. In ma kun kai kenan, ba ku kai bakin allura ba a mulkin Allah. Saboda haka mulkin Allah cikakken mulki ne, la naqsa fihi bi wajhin min wujuh, ba abin da yake tauye mulkin Allah ta'ala. Qawluhu sallallahu alaihi wasallama, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law anna awwalakum, da ce na farkon cikin ku, wa akhirakum, da na ƙarshen ku, wa insakum, da mutanen cikin ku, wa jinnakum, da aljan cikin ku, qamu fi sa'idin wahidin, za a tsaya a wata farfajiya guda ɗaya, fasaluni, su roki Allah ta'ala. Allah ya ce fa ataitu kulla insanin mas'alata, in ba kowane ɗaya bukatarsa, ma naqas zalika mimma indi, wannan ba zai rage komai a mulki na ban ji Allah, illa kama yanqusul mikhyat, in ma zai rage sai dai kamar yadda allura za ta rage idza udkhila al-bahra, in an sanya cikin teku, bakin allura ya rage wani abu, in har zai rage a teku to shine zai iya ragewa a cikin mulkin Allah. Al-muradu bi hadha, abin da ake nufi da wannan, dhikru kamali qudrati subhanahu wa ta'ala, cikar ƙudurar Allah ta'ala, wa kamali mulkihi, da cikin mulkin Allah ta'ala, wa anna mulkahu, cewa mulkin Allah, wa khaza'inahu, da taskokin Ubangiji, la tanfadu, ba sa karewa, wala tanqusu bil ata, dan yana baiwa bayi dukkan halittunsa kiftawar ido, yana ciyar da su, yana ba su bukatunsu, wannan baya rage bakin allura a cikin taskokin Ubangiji. Kulla yawmin huwa fi sha'an, dukkan kiftawar ido Allah yana ciyar da bayi, yana biyan bukatunsu baki ɗaya. An ce bayi daga wanda yake mafi kololuwa zuwa wanda yake mafi kankanta, wanda baka iya gani a cikin ƙasa, wanda sai ka sa abin kallo, kankan mafi kan yana halitta tana da buƙata a wajen Ubangiji, kuma Allah yana biya mata buƙata baki ɗaya. Amma wannan baya rage komai a mulkin Allah, kamar bakin allura ba zai rage ba a cikin taskar Ubangiji. Walau atal awwalina wal akhirina, da za a tado da na farkon halitta zuwa na ƙarshe, a tara su, min aljinni wal insi, aljanu da mutane, jami'a ma sa'alu, su roki duk abin da za su roki Allah, fi makamin wahidin, a waje farfajiya guda ɗaya. Wa fi zalika, Allah ba zai rage Allah komai ba. Wa fi zalika, a cikin wannan, hathun lil khalqi ala su'ali, ana gaya muku cewa taskar Allah fa tana da yawa. Bahaushe yayi gaskiya ko? In za ku roƙa, ku roƙa da me? Babban masaki. To ai mafi girman masaki ku roƙa dukkanin kuma bai gagara Allah ba. Taska Allah ta wuce wannan. Bukatun ku dukkanin bayi me a wajen Ubangiji? Taskar Allah la yaghidhuha nafaqa ko la taghidhuha nafaqa. Ciyarwar da duk zai muku ba zai rage taskar Allah komai a cikin ta.
Ku ne mabukata talakawa, shi Allah mawadaci ne. Wa inzali hawaijin bihi, saboda haka kuna da buƙata? To Allah yana da taska, zai biya muku buƙata. Duk ku je ku roki Allah, ya ce zan ba ku. Dan ya nuna muku cewa kar ka ɗauka Allah ba zai baka ba, ka je ka roƙa. Amma kuma Allah ka sani yana da iko, in ya ga dama sai i baka. Tambayi wancan mana ka ji yadda Allah ya bashi, shi kanshi bai san yadda Allah ya bashi ba, gani kawai abin na zuwa tankar wato ruwan sama. Duk wanda yake masu arzikin nan ka tambaya ka ji, dare ɗaya suka yi arziki, amma ka tambaye za su iya ƙididdige yadda arzikin ya zo. Kawai in Allah ya ga dama sai ya buɗa ta can ta can, sai ka ga ina ta zuwa, sai ka rasa haka Allah ya ga dama ya bashi. Kai kuma da bai baka ba so yake ga za ka yi haƙuri ka ci gaba da roƙon. Kar ka ɗauka cewa na roƙa na roƙa, a roƙi dai, Allah yana so a roƙe shi. Riba ce mai yawa zai baka ɗin, kuma za ka samu ladan roƙon. Shi yasa ka ga kana roƙa ɗin har yanzu kana jira. Eh, jira, an baka ai, zuwa kawai kake jira izo. In kai ka yadda da wannan, khalas, an gama. Ai sai ka ta karkare kai ta roƙon. Ai ya zo hanyar da ya kusa ƙarasowa ne kawai, ka ɗauka haka. Kar ka gajiya, za ka sha mamaki. Ka bari a tafi lahira ka gani. Sai ka je ka ga tilin abin da yake ce Ubangiji ni dai ban yi aiki a ce to ai roƙon da to ai yadda haka dai da wallahi ba zan da roƙo kiftawar ido ba a duniya. Ashe an ajiye ma a can. Kar ka ɗauka ta nan ɗin kake, a'a, kar ka damu da cewa sai na nan, na can ma ya fi amfani. Kai ta roƙon ana aje ma a taskarka ta can. In dai ka roƙa Allah ya alƙawari sai ya baka. Kawai in ka roƙa ka ce an baka kawai, ji a ranka an baka. Jira kake ko dai ya zo yanzu ko kuma mala'ikan mutuwa ya zo in ka tafi lahira ka ga ta a ce ka ce to kuma wannan fa a ce ai roƙon da kai ne gashi an aje ma, dama an biya ma buƙata, sai dai ba a nan za a baka ba. To me damuwar da Allah? Ba riba ba ce? To me yasa muka damu wai kana cewa sa'altu sa'altu wai ina roƙo ina na roƙa na roƙa, kai haƙuri mana ka roƙa ɗin dai. Allah shi ya san mafi alkhairi. Ka ce ya Allah ka bani wanda ya fi alheri ko a nan ko a can. So in a can ya fi alheri kar ka damu dan bai zo ba yanzu, ai yana nan ana ajiye ma. Ci gaba da roƙo kar ka gajiya. Shine Allah yake kiran bayi cewa taskarsa tana da yawa, ku roƙa Allah zai ba ku. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga hadisin Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wasallama daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce yadullahi mal'a, hannun Allah cike yake, taskar Allah cike take, la taghiduha nafaka, ciyar wadda yake ba ta rage komai a taskar Ubangiji. Sahha al-laili wan nahar, Allah shine mai bayarwa dare da yini, kuma bayarwar da irin yadda yake ba da ruwan sama. Yanzu ana ruwan sama ya kake ji ruwan yana sauka? Baka kidayawa. Ka duba dugon ruwa da yake sauka mana, kana iya kididdige nawa ne? To haka fa Allah yake bayarwa da falalarsa, bulbulowa yake saki yake yayi ta bayarwa. Shine ya ce saha al-lail wan nahar. Yace afara aitum, manzo Allah ce shin ba kwa gani ne ma anfaqa, irin yadda Allah ya ciyar da bayinsa, mundu khalqa samawati wal ard, tun fa da ya halicci sama ya saukar da annabi Adam da ƙasa yake ciyar da bayi. Dan Allah kun san shekarar duniya nawa? Allah kaɗai ya sani. To fa tun da ya halicci duniya yake ciyar da bayansa, yake biya musu buƙata har sai ranar da duniya za ta ƙare. Kai ka san ba batun lissafi a wannan. Shin ba kwa tunanin yadda Allah ce kai wallahi taskar Allah ko shakka babu, ai ba magana. Wallahi taskarsa tana da a cike take. To ko a yanzu ma lissafin ɗan adam nawa ake a duniya? Biliyan nawa? 4 ake lissafi. Wannan ko ba iyaka kenan ba, iya abin da ake iya ƙididdiga ana cewa ɗan adam ninkinsa biliyan 4 ne. Biliyan, shi kuma biliyan miliyan sau nawa ne? Sau 1000. To haka ninkin ka ninka haka ɗan adam ninkin biliyan ɗin sau 4. Wannan kawai ƙididdiga ce, Allah kaɗai ya san halittunsa inda suke, wani ba san inda suke ba, kwatantawa ne. To shikenan an ce ɗan adam kenan, sauran halittu fa a cikin ruwa su kuma nawa ne? Wayanda suke kan tudu ba kawai shanu, raƙumi, akuya, abin nan awakai, ragowar dabbobi. Ka lissafo dabbobin da kake iya tuna, to wanda baka san su ba fa, kiyashi nawa ne a duniya da tururuwa Da shajimami da wane ne da wane, ai halittun Allah ba a lissafi. To duk fa Allah yana ci da su a yanzu. Kowane in ya ce Allah ga buƙata, kowane Allah yana bashi bukatarsa. To kai batun wani lissafin adadi, ai taskar Ubangiji ba ta da iyaka. Yanzu ku ba ku gani ba fa yanzu muke magana ba, a'a tun da ya halicci duniya yake ce har a kare. To ai masha Allah tabaraka, taskar Ubangiji in za ka yi lissafi ka san ina. Shi yasa manzo Allah ya ce afara'aytum, shin ba ku gani ma anfaka, yadda Allah ya ciyar da halittunsa munzu khalqa samawati wal ard, tun da ya halicci sama da ƙasa. To ai ka gamsu cewa taskar Allah ba ta da iyaka. So kar ka damu, arzikin na waye, kuma taskar tashi ce yana bayarwa. Kar ka damu ka tada hankali cewa wai kaza wai kaza, duniya ana tsoron, ana lissafin abinci, ana fargabar mutane fa za su fara yawa a rage su. Ah, to taskar Ubangiji fa gashi muna lissafa ba ta da iyaka. To ku yanzu masu a rage adadi, abinci zai karanci, dan adam zai yawa a duniya. Ku tuna mana lissafin lokacin da Allah ya halicci duniya zuwa yau shekara miliyan nawa, ba wanda ya sani sai Allah. To duk wayancan da ya ciyar yanzu ne zai gagara Allah? Ina, ba batun gagara. To amma ku sani su ba musulmi ba ne, ba san wannan hadisin ba. Sai kai can shine kai musulmi da aka karanta ma kana cewa wallahi yanzu fa ya kamata a shiga tetaye a rage mutane. To baka yarda da wannan hadisin ba kenan, baka yarda da taskar Ubangiji cike take ba. A'a, rigimar ka ce da tsaraba, so kake wai lissafi kake da kaza da kaza. Ƙyale al'amarin Ubangiji ya ci gaba da sha'aninsa, ko ba haka ba? In dai ka yarda taskar Ubangiji ba ta da iyaka, to me na tada hankalinka? Abin da ake buƙata kawai koma gare shi ka ce ya Allah ga buƙatar, shikenan fa. Amma ka duba yadda mutane suke fargaba yanzu, ana cikin hankali ya tashi, duk ana muzurai cewa fa to talauci ya tun faro, ina za mu koma ga Ubangiji? Yana gaya muku roƙa in baku, ku koma gare ni, kuma yanzu ku tada hankali. Me ya rage? Me ya kamata ku yi yanzu? Kun shiga matsatsi, ku koma gare shi kawai. Abin da ake buƙata, ya Ubangiji ga fa halin da muke ciki Allah, shikenan abin da ake buƙata kenan. Duk wannan tashin hankalin da lissafin ku ƙyale, ku koma gare shi. Ya ce taskar samal a cike take, ba ta da iyaka. Saboda haka ba ta da ƙididdiga taskar Ubangiji, ya ce ku roƙa zai baku. To gashi an ce lokaci yayi kuma ba mu ƙara shi wannan gabar, amma sai mu tsaya insha Allah ta'ala darasi na gaba mu kammala. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, Allah ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, Allah ya ba mu ikon istighfari da tuba daga kurakuranmu. Hali da muke ciki a ƙasar mu na roƙon Allah, Allah ta'ala ya yaye mana, Allah ya ba mu sauƙi a ƙasar mu, Allah ya ba mu aminci, Allah ya yalwata mu cikin arzikin mu. Allah ta'ala ya ga hali da muke ciki na fargaba da halin kunci, ya Ubangiji ka yaye mana. Allah ka ba mu ikon tuba da kuma zuwa gare ka. Allah ka ba mu ikon tunawa da kai a dukkan rayuwar mu baki ɗaya. Ya Ubangiji ka buɗe mana ƙofofi na alheri. Ya Allah ka ba mu ikon tuba, ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah ka ɗaukaka addininka. Ya Allah ka ɗauka sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makiya wannan addini ya Allah ka nuna mana ƙarshen su. Makiya sunna ya Allah ka shiryar da su in ma shirya ne, in ba sa shirya Allah ka yi mana maganin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.